Da dama suna fama da matsalar rauni, ƙanƙancewar gaba, rashin kuzari ko kuma rashin ƙarfin sha'awa ko kuma rashin biya wa mata buƙata yadda ya kamata. Wannan dalilin ne ya sa muka kawo muku wannan maganin. Kamar yadda kuka sani, duk maganin da za mu kawo muku, mukan kawo muku magani ne mai inganci, magani mai ƙarfi wanda kuma ya dace da matsalolinku, magani wanda in kun yi amfani da shi ba zai ba ku matsala ba ko kuma ba zai ba wa wanda kuka gayyato matsala ba a wajen yin amfani da shi. Wannan da kuke gani magani ne na ƙarfin maza wanda aka sa masa suna Ingarma Man Power. Idan kana fama da matsalar sanyi ko kuma matsalar basir a matsayinka na magidanci, to yana da kyau ka yi amfani da wannan magani. Domin kuwa yana magance matsalolin sanyi, yana magance matsalolin basir, yana ƙara girman gaban namiji, yana ƙara tsawon gaba, yana ƙara sha'awa, yana sa nishaɗi, yana hana namiji saurin kawowa in dai ya yi amfani da shi. Kun gan shi nan, rabin roba za ka sha yau, rabi gobe. In Allah ya yarda, in dai ka yi amfani da shi, idan kana da dattin ciki zai wanke ma ciki, zai wanke ma duk wannan dattin da yake tare da kai. Idan kuma matsalan ka sanyi ne, shi ma haka zalika zai wanke ma dattin mara, ka je ka fitsarar da wannan matsaloli na sanyi. Ga shi nan, wanda suke iya Turanci suna iya karantawa yadda aka rubuta bayanan shi da Turanci. Yawwa, kun ga yana da inganci, bai da wani side effect, bai da wani illa da zai iya baku. Don haka za ku iya neman shi domin ku samu ku yi amfani da shi domin ku more rayuwarku. Ko haka uwar gida za ki iya nuna mai gidanki ko kuma ki iya siya masa ya yi amfani da shi, bai da illa, bai da wani matsala da zai baka ga lafiya idan ka yi amfani da shi. Bare a ce ko yana bada ciwon kai ko jiri ko ya tada ulcer ko gani a dinga jin wani jiri-jiri ko kai yana yin nauyi. Insha Allah in dai kuka yi amfani da wannan magani ba za ku samu wannan matsaloli ba. Mun gode.